Duk da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na hana gudanar da bukukuwan sallah babba a jihar Kano, wanda ake samun al'umma daga sassa daban-daban daga tarayyar Najeriya da wasu wato daga ƙasashen duniya ma na zuwa wannan jiha domin kallon wato bukukuwan sallah. Kamar yadda yanzu kuke ganin mu, muna gidan adana kayan tarihi wato na Makama, inda wato ɗaya daga cikin shugabanni na wannan gidan, Faruk Suleiman, yake bayyana wato karanci ko kuma halin da suke fuskanta a wannan lokaci.
Yawan masu shigowa gidan ya ragu in aka kwatanta da shekarun baya, sakamakon irin yanayin rayuwa da aka shiga. Akwai ainihin kamar ita sallah, kamar sallolin da ake a baya, akwai a wato wadata da za mu ce a hannun yara da iyayensu. Yanzu kuma kowa ya sani yadda ake ciki a ƙasar nan, akwai ainihin ɗan matsi na rayuwa.
Wasu al'umma daga jihar wato Kogi da kuma Kaduna da wasu sauran jihohin tarayyar Najeriya suka isa wannan gida domin kallon kayayyakin tarihi.
I've been in Kano for a while, so I just decided I've not visited here before, so I came to
A cewar Elizabeth, na zo ne daga jihar Kaduna. Na taɓa zuwa jihar Kano ba da jimawa ba, amma wannan shine lokaci na farko da na taɓa ziyartar gidan Makama. Gaskiya na ga abubuwan tarihi da dama kuma na ji daɗi sosai. Hakan ya ƙara tabbatar min da cewa Najeriya na da al'ada da tarihi. A don haka ya kamata mutane mu ƙara rungumar al'adunmu.
Everyone's culture and history.
Sunana Siziral Sha'aibu, na zo ne daga jihar Kogi domin na kalli abubuwan tarihi a jihar Kano. Gaskiya na ga abubuwan tarihi a zahirance kuma abin ya bani mamaki, domin na ga abin al'ada da kuma addini. Gaskiya abin ya burge ni sosai.
Spectacular, I would say. Spectacular. The religious and cultural.
Rawanin sarki, takalmansa da sauran abubuwansa da dokunan da yake hawa na da sun burge ni sosai 100%. Abin da ya fi jan hankali na a ciki shine shi sarkin da yake zaune akan kujerarsa da kuma dokinsa, sun ja hankali na sosai.
Ganin yadda al'umma suka taru a wannan gida na Makama da ke jihar Kano domin kallon abubuwan gargajiya da kuma na al'adar Hausawa yana ƙara tabbatarwa da mutane wato riko da al'ada abu ne mai kyau. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.